Assalamu alaikum warahmatullah. Masu kallon sauraro na, kamar yadda aka saba, tashar Ɗan Musa Tech kenan. To a yau sanarwa na zo na yi sakamakon a kan tashar tamu mun buɗe ajujuwa na koyon Turanci har guda biyu. Na farko akwai beginner, wato ko ajin masu koyo na farko kenan, wanda za su fara koyon Turanci. Mun saka shi ₦1,000. Ilimi baya tsada. Idan muka fara da kai beginner, sannan akwai intermediate, akwai na tsakiya wanda zai kama daga kan 'yan secondary haka da kuma dai sauransu. Sannan kuma akwai advance, wato na wanda suke so su bunƙasa turancinsu kenan. An je makaranta, an je jami'a haka, amma ba turanci ka karanta ba, kana buƙatar ka ɗan ƙara bunƙasa turancinka. To insha Allahu a cikin advance na san shine daidai wanda zai yi maka. Shi kuma mun sa shi ₦3,000. Ta yadda za a shiga shine a kan channel ɗinmu za a ga wannan alamar ta join. Idan aka shiga join ɗin nan, zai ba da classes ɗin daban-daban. Akwai beginner, akwai intermediate, sannan akwai advance. To duk wanda aka yi joining, insha Allahu sai ka zaɓi daidai kai kenan, daidai level of competence ɗinka, level ɗinka da za ka yi koya, sai ka shiga. Za mu dinga yin karatu duk ranar Lahadi daga ƙarfe 10 na safe zuwa 11. Insha Allah one hour program ne za a attending ma kowane aji a ciki. Mutane da dama za ku shigo cikin kan YouTube ɗin namu. A gaskiya ba za ku ga turancin da muke koyarwa a cikin beginner, intermediate da kuma advance ba. Saboda shi wannan na wanda suka yi rijista ne kawai da na ce a shiga join ɗin nan. In dai ka shiga cikin join ɗin ka yi rijista, to ka zaɓi class ɗin da kake a cikinsa, a nan ne za ka dinga samun shirin duk sati insha Allahu. Mun gode, a yi subscribing a kuma ci gaba da kasancewa tare da mu. To ina mana barka da shigowa sabuwar shekara 2023, wanda ya kama yau 1 ga watan 1 kenan. A karatunmu na baya mun yi tattauna akan homophones. Yau kuma ina so zan kawo mana homonyms. Kamar yadda aka sani, za mu fara da ma'ana. Homonyms su ne kalmomi da suke zuwa a Turanci, za ka gansu suna da spelling kusan iri ɗaya, amma kuma ma'anarsu za ta bambanta, kuma tana bambanta actually. To misali kamar in ce two, T W O, ko kuma in ce T O O, wato kun ga kowanne ya bada two, wannan ma kuma ya bada two. To amma ma'ana za ta zama da bambanci, tunda wannan two ɗin ta farko na nufin B kenan a lissafi. Sannan kuma wannan two ɗin tana nufin kamar a ce kuma. Idan zan ba da ma'anar shi da Turanci, za mu ce homonyms are words that have the same spelling, the same pronunciation sometimes, but different meaning. So a number of examples will now run up. So for instance, when I say advice, A D V I C E, which means to give you guidance. When I say advice again, A D V I S E. Another example is when I say days, D A Y S is days.
Again, another example is that when I say dew. Yes, dew. Dew, we have three dews. Number one, DEW, which mean the morning moisture. Meaning that, how can I call it in Hausa? This is raba, raba in Hausa. Then another dew is that the action words, the action one that you did when you operate something or you perform something, bi ma'ana ka yi wani abu. Then dew again, DUE. DUE meaning a payable tax, meaning tax that you are paying is due. Chile. Chile is a country in South America. We have another chili, which is bean stew. Another chili, which stands for frosty. We have cruise. Cruise is spelled CREWS. So idan kalma ta ƙare da harafin da yake da vibration a cikin a maƙogwaro, kun ga wannan S formula ce a cikin English. When we go deeper, we will bring out all this is another field or in English. We call it the in Hausa it is called ilimin furci. But when we go deeper inside, it is called oral English. Oral English. Yes. Then another cruise is that CRUS, I mean CRUISE, meaning to ride on boat, meaning going on a boat. Boat is a, let me use simple English for you that you will understand. It's a small ship. Jirgin ruwa amma ƙarami wanda yake da inji ko wanda za ka yi ja shi da hannuwanka. We now have gene, Gene. This is a unit of heredity in which a child bequeaths his parent, meaning that abin da aka bar wa yaro gado is what we call heredity. Gado is gene. Zai iya zama kuma type of blood, blood type that we have. Again, we have gene, which is Jean, a fabric that we wear, meaning that clothes, kaya da muke sakawa, is also gene. Thank you. A nan ina so na amfani da wannan dama wajen bambance tsakanin homophones da homonyms. Homophones daga kalmar phones ɗin za a ɗauka. Phone, ai when we say phone, we mean a cellular. So actually in English, when you say phone, you mean sound. You mean sound. So homophones su ne kalmomin da suke da sauti iri ɗaya kawai a Turanci. Sauti ne iri ɗaya. Ba wani yayi ma'ana iri ɗaya. For example, when I say boy, Na yi homophones a baya. Idan na ce boy, ina nufin yaro ƙarami kenan ko? To again, buoy, the bank of the river is also called buoy. Gani? Wannan na yaro BOY. Wannan na bank of the river, bakin ruwa, gaɓar ruwa ko teku, shine BOAY. Is also called buoy. Amma kuma idan na yi magana akan homonyms, su kuma homonyms spelling ɗinsu ne yake zuwa iri ɗaya. Idan spelling ɗinsu ya zo iri ɗaya, wajen furtawa sukan ɗan zo da kwatankwacin kama, amma ba kama ɗaya gare su ba. Misali, when I say sun, S-U-N, kun ga rana kenan ai. Sannan kuma na ƙara cewa son, that one, son, S-O-N, yaro kenan, ɗan da ka haifa, daidai yake da ka ce child. Ka gani? Kun ga akwai bambanci a tsakaninsu kenan. Akwai kalmar witch a Turanci. To witch guda biyu ce. Which one I mean? Wace nake nufi? Kaga akwai W H I C H, witch. Mostly akan haɗa ta da one, which one, bi ma'ana wanne. Ka gani? So another witch is that W I T C H. This witch means that a sorcerer or a soothsayer, wanda yake ganin, la ya'lamul ghaibu illallah, ba wanda yake ganin gaibu, amma an kwatanta su da irin a ce masu kambun baka wanda za su iya faɗa abu kuma ya kasance. A wannan zamanin dai ana cewa mayu actually, amma dai masu kambun baka aka fi cewa su ne wannan witch ɗin. Wassalamu alaikum.